Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Birnin Azzalumai na uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Birnin Azzalumai, littafi na ɗaya. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na biyu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na biyu ya ƙare ne a inda al'amarin sarkin yaƙi Baskar kuwa, ko da ga abin da ya faru tsakanina da Zamirat, sai zuciyarsa ta yi kututu da baƙin ciki, ya rasa abin da ke masa daɗi. Amma a zahiri sai ya nuna mana matuƙar farin ciki da faruwar haka. Ya ƙudiri a ransa sai ya bi duk hanyar da zai bi domin ya mallake ta, ya raba mu ko ta wani irin hali, walau da tsiya ko da arziki. To masu sauraro, a nan littafi na biyu ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin Birnin Azzalumai, littafi na uku. Bayan mun gama fahimtar junanmu, ni da Zamirat, sai na dubi Baskar na ce, ya kai abokina, tunda dai yanzu ni na sami mata, saura kai, don haka sai mu ci gaba da tafiya domin mu nemo wacce ta dace da kai ka aura. Yayin da Baskar ya ji wannan batu, sai ya murmushi ya ce, ai tunda dai sarkina ya sami tasa matar, tafiya ta ƙare daga nan, ni bawanka ne, don haka buƙatar ka ce ta fi gabantawa. Dole ne na haƙura mu koma gida, in ya so na zaɓi matar aure a cikin garinmu. Nan fa gardama ta ƙarƙe a tsakanina da Baskar, na ce ban yadda da hakan ba. Sai da muka daɗe muna gardama har sai da Baskar ya fara kuka kuma ya durƙushe a gabana, ya yi ta roƙona akan na amince. Hakan ne ya sa zuciyata ta karaya na amince. Ba tare da bata wani lokaci ba sai Zamirat ta shiga cikin bukkarta. Ko da ta fito daga cikin bukkar sai kawai ta cinna mata wuta. Muka tafi tana waigen dajin tana zub da hawaye saboda ta san cewa ta rabu da wannan daji har abada in dai ba wata ƙaddara ba. Haka dai muka ci gaba da tafiya ba sassauci har muka isa birnin azzalumai. Da isar mu sai gaba ɗayan jama'ar gari suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu don tarayyar mu. Yayin da 'yan majalisa suka ga ni na dawo da matar da zan aura, shi ko Baskar ya dawo babu mace, sai ransu ya ɓaci, suka ce lallai dole ne majalisa ta zama na musamman. Bayan mun ci mun sha mun huta, sai majalisa ta zauna a farkon dare. Shugaban majalisar ya miƙe tsaye ce, ya ku 'yan majalisar wannan birni namu mai albarka, kun sani cewa duk sa'ad da muka yanke hukunci babu sauyi. Don haka tunda dai Baskar ya dawo babu matar aure, dole ne ya sauka daga kan mukaminsa na sarkin yaƙi. Da jin haka sai na miƙe tsaye zumbur na ce, ban yarda da wannan hukunci ba, dole ne a baiwa Baskar dama ta ƙarshe ya nemi matar aure a nan gida. Nan fa rigima ta ƙarƙe, aka yi ta kace na ce a majalisar. Raina ya ɓaci, na dinga ɗaga murya ga 'yan majalisa ta. Ko daga nan haka sai Baskar ya sake durƙusawa a gabana, ya kama kuka yana roƙona akan na haƙura na amince da hukuncin 'yan majalisar. Cikin tsananin baƙin ciki na haƙura kuma na rungume Baskar ina kuka, muka shiga rarrashin juna. Kash, hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce makashinka na jikinka. Ashe shi Baskar yana sane ya haƙura da matsayinsa na sarkin yaƙi. Ba don komai ba sai domin ya sami damar da zai shirya mini juyin mulki. Kashe gari da safe aka ɗaura aurena da Zamirat, aka shiga shagalin biki, amma har aka yi bikin aka gama ban ga Baskar ba. Al'amarin da ya matuƙar bani mamaki kenan kuma ya dugunzuma hankalina. Ko.
Ko da na sa a nemo Baskar, sai aka sanar da ni cewa an ga ya yi shiri ya fice daga garin. Nan fa hankalina ya ƙara dugunzuma fiye da koyaushe. Nan take na fara shirin zan tafi neman sa da kaina. Aka shiga rarrashina, ni kuwa na ce dole sai na tafi. Ana cikin haka ne amarya ta zo gare ni, ta kama hannuna ta ja ni zuwa cikin turakarta muka zauna. Sai da ta bani ruwan inibi na sha, zuciyata ta ɗanyi sanyi. Sannan ta dube ni a natsa ta ce, "Ya kai mijina, ina so ka sani cewa a cikin wannan duniya tamu babu wani abu wanda yake da tabbas, musamman ma mutum, domin akwai cin amana da butulci. Na yarda da irin ƙaunar da ke tsakaninka da Baskar, amma ka tsaya ka yi tunani akan wani dalili zai haƙura da muƙaminsa na sarkin yaƙi, kuma akan wani dalili zai ƙi tsayawa ya taya ka farin cikin aurenka da ni. Lallai ruwa baya tsami banza, akwai wani abu a ƙarƙashin zuciyarsa. Ni ina da cikakkiyar hujjar da ta sa na faɗi hakan, kuma yanzu zan nuna maka hujjar tawa." Tana gama faɗin hakan sai ta shafi bangon ɗakin da hannunta. Nan take sai ga hoton Baskar yana bisa kan doki yana tafiya a cikin daji, ya nufi gidan wani azzalumin boka. Nan take mamaki ya turnuƙe ni. Kawai sai ji ne jikina ya yi sanyi ƙalau, tamkar daga cikin kogin ƙanƙara aka tsamo ni, kuma zuciyata ta karya. Haka dai na ci gaba da kallon hoton don na ga abin da zai faru. Tafiya dai sannu-sannu har Baskar ya iso ƙofar gidan Boka Zarmus wanda ke tsakiyar dokar daji. Boka Zarmus ya shahara a ko'ina a cikin nahiyarmu, kuma babu wani boka mai ƙarfin sihirinsa, kuma baya yi wa kowa aiki face sarakai, manyan jarumai, gami da manyan attajirai. Saboda tsananin zaluncin Boka Zarmus, su kansu sarakunan da ke nahiyar ba sa son bashi aiki saboda tsadarsa. Lokacin da Baskar ya iso ƙofar gidan Boka Zarmus, sai iske shi a tsaye a ƙofar gidan, riƙe da ƙugunsa da hannayensa biyu, fuskarsa cike da murmushi na farin ciki, tamkar wanda aka yi wa bisharar biyan bukatunsa kaf na duniya. Cikin murna gami da kuzari Boka Zarmus ya tarbi Baskar, ya riƙe masa doki ya sauka yana mai cewa, "Lale marhaban da sarkin gobe na birnin azzalumai." Ko da jin wannan batu sai Baskar ya kamu da tsananin farin ciki, ya rungume Zarmus, shi kuwa ya ja shi suka shige cikin gidan. Gida ne ɗan ƙarami wanda aka gina shi da zallan duwatsun wuta, an mamaye ko'ina da farin lu'u-lu'u. Kai da ganin wannan gida ka san cewa aikin aljanu ne ba bil'adama ba. Cikin wata 'yar ƙaramar fada suka shiga, nan take Boka Zarmus ya nuna wa Baskar wata kujera ya zauna. Zamansa ke da wuya sai Zarmus ya ɗauko wani farin kwagiri ya miƙa wa Baskar ya ce, "Ungo wannan, riƙe shi, shi ne makamin da zai kare ka daga sharrin abokinka Sarki Husham, kuma ko duniyan nan kaf za ta taru sai ka zama sarkin birnin azzalumai, kuma sai ka mallaki wannan mace da ya aura, amma dole ne ka yi haƙurin lokacin nan da kamar tsawon shekaru 7 masu zuwa." Ko da jin wannan batu sai takaici da baƙin ciki ya kama Baskar ya ce, "Ya kai wannan boka mai daraja, kai sani cewa na kamu da tsananin son jaruma Zamirat, kuma domin na mallake ta kuma na mallaki birnin azzalumai ne na ci amanar abokina, na taho nan gare ka. Ta yaya zan iya haƙurin shekara 7 ina ji ina gani Husham yana tare da ita tsawon wannan lokaci?" Ko da jin wannan batu sai Boka Zarmus ya taƙarƙare ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma sai ya turɓuna fuskarsa ya dubi Baskar a fusace ce, "Yau shekara 11 kenan ina jiran wannan rana ta yau da za ka zo gare ni da wannan buƙata, don me ba za ka iya jira na shekara 7 ba? Ai biyan buƙata na gaba da lokaci. Zan biya maka bukatarka bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine bayan ka zama sarki kuma ka auri Zamirat, za ka ba ni damar ɗiban dukiyar lu'u-lu'u da ke cikin ƙarƙashin kogin Bahar Tallas." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Baskar ya ce, "Yanzu dama ashe akwai dukiyar lu'u-lu'u a cikin kogin Bahar Tallas, amma ban taɓa sani ba." Boka Zarmus ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Ai ni ne kaɗai na san da wannan sirri, sai kai a yanzu, sai kuma abokinka da matarsa Zamirat, wanda a halin yanzu suna kallon mu kuma suna sauraron mu duk abin da muke tattaunawa, da kuma jarumi El Najib da masu sauraro, tunda suna sauraron duk abin da muke tattaunawa." Cikin hanzari Zamirat ta sake shafar bangon da hannayenta, hoton komai ya ɗauke, sannan ta dubi Sarki Husham a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla ta ce, "Zamana da kai zai yiwu ne kawai a iya tsawon shekaru 7 kacal, Kuma za mu sami haihuwar 'ya guda ɗaya jal. Idan muka rabu, saduwarmu za ta yi matuƙar wuya, sai dai tsananin rabo. Tabbas abokinka Baskar zai yi maka juyin mulki kuma zai mallake ni, amma muddin kana tare da wannan kwagiri da zan baka yanzu, irin wanda Boka Zarmos ya baiwa Baskar, har abada Baskar ba zai iya sani na ya mace ba, ma'ana ba zai iya tarawa da ni ba, face ya raba ka da kwagirinka, kuma kai ma ba za ka iya raba shi da ni ba, face ka raba shi da nasa kwagiran, wanda kuma baka isa ka shiga cikin wannan fadar tashi ba, shi ma kuma bai isa ya je inda kake ba. Ina so ka ɗaukar mini alƙawari guda ɗaya. Sada Zamira ta zo nan a jawabinta, sai hankalin Sarki Husham ya dugunzuma ainun fiye da koyaushe. Ya dubi Zamira cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Yanzu babu yadda za a yi ki sauya wannan ƙaddara da ƙarfin sihirin tsafinki?" Zamirat ta share wayanta sannan ta ce, "Babu abin da zan iya yi akan wannan al'amari face kawai mu jira wannan lokaci." Daga wannan rana muka ci gaba da rayuwarmu ni da Zamirat cikin jin daɗi da walwala, amma duk sa'ad da na tuno da abin da zai faru a gaba, sai hankalina ya dugunzuma na kasa sukuni, sai da ƙyar Zamirat ke samun damar rarrashina ta kwantar mini da hankali. Shi kuwa Baskar ban sake ganinsa ba, kuma ko ɗuriyarsa ban sake ji ba. Bayan cikar shekara guda cif da aurenmu ni da Zamirat, sai ta sami haihuwar kyakkyawar 'ya, muka sa mata suna Lasmir. A hankali yarinya ta fara girma har ta cika shekara 7. A ranar da ta cika shekara 7 ne cif, da tsakiyar dare muka ji gari ya hargitse da ihun jama'a gami da guje-guje. A firgice muka farka daga bacci ni da Zamirat. Ko da muka sako daga kan gado, sai muka ruga da gudu zuwa cikin ɗakin Gimbiya Lasmir. Da zuwa muka iske ta a kwance tana ta sharar bacci abinta, bata ma san abin da yake faruwa ba. Kawai sai Zamirat ta ɗauke ta daga kan gadonta, ta miƙa mini ita, kuma ta dube ni idanunta cike da ƙwalla ta ce, "Ga 'yata nan, ka kula mini da ita, kuma ka ba ta horon yaƙi da jarumtaka kamar yadda na fara bata. Babu tabbacin za mu sake saduwa sai tsananin rabo. Ka kwantar da hankalinka domin Baskar ba zai taɓa samun farin cikin mallakata ba kamar yadda na gaya maka a baya. Yanzu ina kwagirin nan da na baka?" Nan take na zura hannu cikin rigata na zaro kwagirin, na dube ta na ce, "Ai tun daga ranar da kika bani wannan kwagiri ban taɓa rabuwa da shi ba daidai da rana guda." Zamirat ta yi mini wani guntun murmushi na ƙarshe ta ce, "Maza ka gudu da Gimbiya Lasmir ta cikin barauniyar hanyar nan da ke ƙarƙashin ƙasan gidan nan. Kada ka tsaya ko ina har sai ka ƙetare kogin Bahar Tallas. Kun natsu a dajin, sannan ka yi muku gida a nan. In dai kana tare da wannan kwagiri, babu maluƙin da ya isa ya iya ƙetare kogin ya zo inda kuke, walau mutum ko aljan, bare har ya iya cutar da ku. Idan Gimbiya ta girma ta cika budurwa, sai ku shiga binciken hanyar da za ku bi ku raba ni da Baskar. Tabbas mai nema yana tare da samu, babu mamaki a dace." Ko da gama faɗin hakan sai hankalin Zamirat ya dugunzuma, muka rungume juna muka fashe da kuka bisa baƙin cikin rabuwa. Kawai sai ta janye jikinta daga cikin nawa, ta dube ni ta ce, "Maza ku bar gidan nan kafin su Boka Zarmos su shigo su riske ku." Ba tare da wata gardama ba na juya da sauri ina rungume da Gimbiya Lasmir a kan ƙirjina, kuma ina riƙe da wannan kwagiri nawa, na ruga zuwa cikin wata ƙofa ina ta waigen Zamirat. Nan take Zamirat ta zara takobinta ta nufi can wajen gidan sarautar. Ni kuwa ina shiga cikin wannan ƙofa sai na bi wata matattakala wacce ta nufi ƙarƙashin ƙasa. Ni ta gudu a cikin gidan har na tsinci kaina a dokar daji. Haka dai na ci gaba da gudu har tsawon sa'a 3, sannan na iso bakin kogin Bahar Tallas. Da isowa ta bakin kogin sai na ga wani haske ya fito daga cikin kwagirina ya doki tsakiyar kogin. Nan take kogin ya dare gida biyu, ya samar da hanya a tsakiyarsa. Kawai sai na bi ta tsakiyar kogin na ci gaba da gudu har na isa ƙarshensa. Ina fita daga kogin sai ya koma ya haɗe yadda yake a da. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya Lasmir ta farka daga bacci. Ko da ta ga inda muke sai idanunta suka ciko da ƙwalla, ta dube ni ta ce, "Ya kai abana, shin lokacin rabuwarmu da ummina ne yayi? Ta gaya mini cewa wannan kogin ne zai shiga tsakanina da ita." Ko da jin wannan batu sai na kamu da tsananin tausayin Gimbiya Lasmir ba tare da na ce komai ba. Sai na sake rungume ta akan kirjina, na juya wa kogin baya, na ci gaba da tafiya. Haka dai na ci gaba da tafiya har sai da na iso nan wajen inda na gina mana wannan gida.
A nan muka ci gaba da rayuwa ni da Gimbiya Lasmir. Kullum ina ba ta horon yaƙi kuma ina ci gaba da bincike a halar tsafi dangane da yadda za mu iya zuwa mu sato kwagiran Sarki Baskar kuma mu raba shi da matata Zamira. Haka ne har shekara 11 suka shuɗe, sannan muka gano cewa ba za mu taɓa samun wannan nasara ba face mun sami jarumin da ya iya shigowa cikin birnin azalumai, ya yaƙi da dakarun Sarki Baskar, ya sami nasara a kansu. Wannan jarumi ne kaɗai zai iya sato mana kwagiran Sarki Baskar. Lokacin da Hushaim ya zo nan a labarinsa, sai jarumi Zaunal ya yi doguwar ajiyar zuciya, sannan ya yi shiru yana tunani da zanzare har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can kuma sai numfasa ya ce, "Idan muka kai ga nasarar sato kwagiran nan na Sarki Baskar da kuma matarka, menene ladana?" Husham ya ce, "Ai tun ɗazu na baka dama, na ce ka faɗi ko dinare nawa kake buƙata zan baka." Zaunal ya sake yin ɗan gajeren tunani sannan ya ce, "Ban gama tunani ba akan irin ladan da ya dace da ni ba, kawai a bari sai na kammala aiki tukunna. Idan na samu nasara sai na faɗi ladana." Caraf sai Lasmir ta ce, "Duk ladan da zaka nema ba zai wuce na dukiya ba." Husham ya gyaɗa kai ya ce, "Ƙwarai kuwa, ka amince da hakan?" Zaunal ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, sannan ya ajiye zuciya ya ce, "Yanzu dai mu ajiye batun ladan wannan aiki da zan yi muku, mu fara shirye-shiryen yin aikin. Yaushe ne za mu je neman mayaƙa 1000 da za su raka mu cikin birnin naku?" Husham ya ce, "Gobe ne za mu tafi zuwa wani birni da ke nan gabanmu mai suna Kasmir. Daga nan zuwa can tafiya ce ta kwana 11. Lallai sai mun yi taka tsantsan yayin shigar mu wannan gari, kuma sai mun ɓatar da kamanninmu saboda ba za a rasa 'yan leƙen asirin Sarki Baskar a cikin garin ba." Zaunal ya yi murmushi ce, "Ku da aka sani za ku ɓoye kamanninku, amma ni baƙo ne, babu wanda ya sani." Lasmir ta maida masa da martanin murmushi a karo na farko ta ce, "Ka yi gaskiya, babu wanda ya san ka, amma shawara ce ka yi abin da muka yi, kuma ka sani cewa dole ne ka bi dukkanin umarninmu tunda mu ne iyayen gidanka. Daga yau baka da ikon zartar da wani hukunci a cikin wannan aiki da za ka yi mana face abin da muka ce ka yi. Ka fahimce ni?" Zaunal ya kalli Husham, sannan ya kalli jarumi El Najib, sannan ya dube ta ya ce, "Na fahimce ki." Lokacin da dare ya yi sai Husham da Lasmir suka shiga cikin ɗakunansu suka rufe ƙofofi suka bar Zaunal shi kaɗai zaune a falo. Nan take Zaunal ya faɗa cikin kogin tunani. Shi dai Zaunal ya fito ne daga can wata nahiya daban kuma ya kasance ma'abocin addinin Musulunci. Amma kafin ya baro gida sai da iyayensa suka gargaɗe shi akan kada ya kuskura ya nuna addininsa a wannan nahiya da ya zo, saboda duk mai irin addininsa an tsane shi kamar yadda aka tsani yunwa da kishirwa da talauci. Don haka ana gano shi za a hallaka shi. Babban dalilinsa na baro gida kuwa ba komai bane face neman matar da zai aura. A baya ya shafe shekara 5 yana soyayya da 'yar sarkin garinsu wacce ya kamu da tsananin sonta, amma sai dare ɗaya ta kamu da tsananin ciwon ciki ya zama ajalinta. Daga wannan rana ne Zaunal ya ɗauki alƙawarin cewa ba zai sake neman aure ba a nahiyarsu gaba ɗaya, sai dai a wata nahiyar daban. Mahaifin Zaunal ya kasance mashahurin attajirin da babu kamarsa a nahiyar tasu, kuma Zaunal ne kaɗai ɗansa guda ɗaya jal a duniya. Don haka yana matuƙar ƙaunarsa fiye da komai, kuma ba shi da wani burin da ya fi ya ga aurensa domin ya ga jikansa. Bisa wannan dalili ne mahaifinsa ya yarje masa ya fito neman matar da zai aura, bisa alƙawarin cewa zai koma gida kafin cikar shekara guda. Yanzu saura wata 4 wannan alƙawari ya cika, kuma gashi har yanzu bai sami matar da take son sa ba, sai dai ya ga wadda yake so, kuma ba wata bace face Gimbiya Lasmir. Inda matsalar take shine shi ba zai taɓa furta mata kalmar so ba face idan ita ce ta fara furta masa ko kuma ta nuna masa alamun so. Wannan shine alƙawarin da ya ɗaukar wa zuciyarsa. To wai shin yanzu dai gashi yana ganin Gimbiya Lasmir ya ji ya kamu da tsananin son ta. To idan har bata nuna masa tana son sa ba, menene amfanin zamansa tare da su, kuma menene amfanin wannan aiki da zai yi musu? Dama shi a tunaninsa idan aka tambaye shi ladan aikinsa ya ce aurenta yake so, to amma kuma ai yayi alƙawarin cewa ba zai fara bayyana soyayyarsa ba. Ko da jarumi Zaunal ya zo nan a tunaninsa sai hankalinsa ya dugunzuma, kuma tunanin masoyiyarsa marigayiya Gimbiya Huzailat ya faɗo masa. Ya yi ta tuno irin abubuwan da suka riƙa faruwa a tsakaninsa da ita. Huzailat ce masoyiyarsa ta farko a duniya, kuma tun suna ƙanana suka shaƙu da junansu, sakamakon cewa mahaifin nasa aminan mahaifin nata ne.
Gaba ɗaya rayuwar Zaunal a gidan sarauta ya yi ta, domin tun yana ɗan shekara 6 sarki ya karɓe shi ya ci gaba da rainonsa. Shi da Gimbiya Huzailat hatta sutura kala ɗaya ake ɗinka musu. Mutane da yawa ma sun zata cewa Zaunal ɗan sarki ne. Lokacin da Zaunal ya zurfafa a cikin kogin tunanin Huzailat, sai begenta ya addabe shi, bai san sa'ad da ya fara kuka ba, har da shishshiƙa da hawaye ya fara zuba a kan fuskarsa. Ai kuwa sai Gimbiya Lasmir ta jiyo sautin kukan nasa kamar a mafarki, domin a lokacin bata fara yin bacci ba. Ko da ta buɗe idanunta kuma ta ji sautin kukan nasa a zahiri, sai mamaki ya kama ta, don haka sai ta sako daga kan gadonta a hankali. A cikin tafiyar sanda ta buɗe ƙofar ɗakin nata ta fito. Har ta zo kan Zaunal ta tsaya daga bayansa bai sani ba. Kawai sai Lasmir ta buɗe baki ta ce, "Kai kuwa menene ya jefa ka cikin wannan hali na kuka tamkar wani ƙaramin yaro?" Cikin firgici Zaunal ya juyo ya dubi Lasmir, ya sauri ya goge hawayensa kuma ya yi sunkuyi da kansa ƙasa ya ce, "Lafiya kika fito yanzu? Dama baki bacci ba ne?" Ko da jin haka sai Lasmir ta yi murmushi, sannan ta zauna kusa da Zaunal ta ce da shi, "Bar na zauna mu yi magana." Suka fuskanci juna shi da ita, sannan ta dube shi cikin nutsuwa ta ce, "Ya za ka amsa mini tambayata da wata tambayar? Shin ka tuno da wani ɗan uwanka ne da ka rasa ne, ko kuwa ka tuno da wata masoyiyarka ce da babu ita? In dai ba irin wannan tunani ba, babu dalilin da zai sa jarumi kamar ka ya zauna ya ta zubar da hawaye ko yin kuka." Sa'ad da Zaunal ya ji wannan batu sai kunya ta kama shi, ya rasa abin da zai faɗa mata. Ita kuwa sai ta yi murmushi ta ce, "Tabbas wannan kukan da kai mai zafi haka na rashin masoyi ne wanda aka shaƙu da shi tsawon shekaru. Na roƙe ka bisa darajar iyayenka da ka bani labarin wannan masoyi da ka rasa." Yayin da Zaunal ya ji haka sai jikinsa ya yi sanyi, ya ƙura wa Lasmir idanu cikin natsuwa, sannan ya kwashe labarin soyayyarsa da Gimbiya Huzailat ya faɗa mata. Yana gama bata labarin soyayyarsa sai ya ga hawaye ya zubo daga cikin idanunta, alamar cewa ta tausaya masa ainun. Lasmir ta goge hawayen idanunta kawai ta miƙe tsaye tana mai cewa, "Haƙiƙa kai abin tausayi ne, amma irin ku ne ke samun abin da ya fi wanda kuka rasa." Tana gama faɗin hakan sai ta shige cikin ɗakinta ta turo ƙofa ta rufe. Shi ko jarumi Zaunal sai ya bi ta da kallo kawai game da waswasi, domin ya kasa gane abin da take nufi da cewar irinsa ne suke samun abin da ya fi wanda suka rasa. Kashe gari da sassafe Lasmir ta shirya musu abincin kalaci. Suna gama cin abincin ne suka ɗauki guzuri suka hau fararen dawakai guda uku suka kama hanyar zuwa birnin Kazmir. Tun da aka fara wannan tafiya sai Zaunal ya ga cewa Gimbiya Lasmir tana kyautata masa, domin ko abinci ta gama shiryawa shi take fara baiwa, kuma duk abin da ya nuna yana buƙata take za ta yi masa, ko da kuwa mahaifinta Husham ya riga ambaton abin. To wai shin menene dalilin da yasa Lasmir take yi mini wannan kyautatawa haka? Tausayina take yi bisa labarin soyayyata ne? Wannan ita ce tambayar da Zaunal ya rasa amsarta. A ɓangaren Lasmir kuwa ta yi matuƙar mamakin ko kaɗan mahaifinta Husham bai damu ba bisa yadda take kyautata wa Zaunal fiye da shi. Abin da bata sani ba shine duk hirar da suka yi da Zaunal Husham ya ji, domin ba barci yake ba, kawai dai yana kwance ne a cikin ɗakinsa. Kuma shi ma yana tausayawa Zaunal bisa jin labarin yadda ya rasa masoyiyarsa Huzailat. Tsawon kwanaki 11 suna yin wannan tafiya ba tare da sun haɗu da wani mugun abu ba, kuma sau ɗaya kacal suka yada zango suka kwana cikin jeji. A rana ta 11 ne suka hango birnin Kazmir daga can nesa, tazarar da ba ta wuce aƙalla tafiyar rabin sa'a ba. Nan take Husham ya ja linzamin dokinsa ya tsaya can, dama shi ne a kan gaba. Ko daga nan haka sai Lasmir da Zaunal da jarumi El Najib suka tsaye da nasu dawakan. Husham ya dube su ya ce, "Dama a nan ya kamata mu ɓatar da kamanninmu, mu rufe fuskokinmu. Abin da nake so da ku shine idan muka shiga cikin wannan gari mu nuna cewa ba mu iya yarensu ba, don haka duk wanda zai yi magana a cikinmu da yaren bebaye zai yi. Abu na biyu shine duk rintsi kada mu yadda mu rabu da junanmu, kuma idan muka kama gida ɗaya ba za mu raba ɗakin kwana ba, lallai a cikin ɗaki guda za mu rinƙa kwana mu ukun saboda tsaro." Husham na gama faɗin hakan sai ya janyo rawaninsa ya rufe fuskarsa, ya zama na cewa idanunsa kaɗai ake iya gani. Ko daga nan haka sai ita ma Lasmir ta rufe fuskarta da mayafin da ke kanta.
Ko da nema jarumi El Najib na ga haka, sai nima na rufe fuskata da mayafin da ke saman fuskata. Hakanan shi ma Zaunal sai ya sauri yana rawani a kansa ya rufe fuskarsa. Gama wannan shiri ke da wuya sai suka ci gaba da tafiya suka turfafi birnin Kazmir. Suna isa cikin birnin sai Zaunal ya zama cikakken ɗan ƙauye. Ya kama kalle-kalle, amma da ya ga matansu sun yi wata irin shiga ta bayyana surori, sai ya sauri ya sunkuyi da kansa ƙas ya daina kallon su saboda sanin cewa haramun ne a cikin addinin Musulunci. Hakan da ya yi ne ya yi matuƙar burge Gimbiya Lasmir, kuma ta yi matuƙar jin daɗin hakan, saboda su dai matan wannan gari Allah ya yi musu tsananin kyawun surar jiki da kuma yalwar gashi. Babu wani ɗa namiji da zai iya kau da kai ga barin kallon su. Kai tsaye suka nufi kasuwa. A nan ne mamaki ya turnuƙe Zaunal, domin duk rumfar da suka je sai ga mace ce mai rumfar. Duk inda ake gudanar da wani babban kasuwanci sai ga mata ne masu dukiyar, kuma matasan mata waɗanda saboda kyawunsu ma ko mutum bai yi niyyar yi musu ciniki ba sai ya yi. Da yake Husham ya san ko'ina a cikin wannan gari, sai ya wuce da su zuwa rumfar sarkin kasuwar. Ita ma sarkin kasuwar mace ce. Kafin su shiga rumfar sai Husham ya juyo ya dubi Lasmir da Zaunal da jarumi El Najib ya ce, "Wannan sarkin kasuwar ce kaɗai za ta iya shaida ni, kuma amintacciya ce, don haka kada ku sami damuwa." Kafin Husham ya gama rufe bakinsa kuwa sai ya ga sarauniyar kasuwar ta fito daga cikin rumfarta. Ko da ta ga su Husham sai ta kura musu idanu kawai, sai fuskarta ta faɗaɗa da murmushi, ta zo har gaban Husham ta rusuna ta kwashi gaisuwa ta ce, "Lale maraban da zuwan shugabana, gidanka da ka saba sauka yana nan. Shin kana buƙatar a sauya maka da wani wanda ya fi shi?" Ko da ji wannan tambaya sai Husham ya gyaɗa kai alamar cewa baya buƙatar a sauya musu gida. Ba tare da ɓata lokaci ba sai sarauniyar kasuwar ta kirawo wani hadiminta ta bashi makullin gidan, ya yi wa su Husham jagora suka tafi. Shi dai wannan gida a can bayan gari yake, kuma shi ne gida na ƙarshe wanda daga shi sai daji. Komai na jin daɗin duniya akwai a cikin wannan gida, kuma akwai kuyangi guda 9 a gidan masu yin hidima da sauran aikace-aikace. Saboda tsadar wannan gida, in banda sarakai da attajirai babu mai iya karɓarsa haya. Da zuwan su Husham sai masu gadin gidan suka buɗe musu ƙofa suka kunna kai ciki. Kuyangin gidan na ganin su sai suka rugo gare su suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa cikin girmamawa. Hadimin da ya rako su Husham kuwa sai ruga ya zuwa babban falo na gidan ya sa makulli ya buɗe. Sai da kuyangin suka shiga cikin falon suka kimtsa shi, sannan suka gyara ɗakuna 7 da ke cikin falon, sannan su Husham suka kai kayansu cikin ɗaki guda suka ajiye, kuma suka dawo babban falo suka zauna. Zaman su ke da wuya sai kuyangi biyu suka kawo musu abinci da abin sha mai rai da lafiya suka ajiye a gabansu. Ba tare da jiran komai ba sai Husham da Lasmir suka buɗe abincin suka wanke hannayensu da nufin su fara cin abincin. Kawai sai jarumi Zaunal ya tsaye da su ya ce, "Ya kai Abul Lasmir, duk irin amincin da ke tsakaninka da mai mallakin wannan gida za ta iya cin amanarka saboda dukiya. Bai kamata mai gaggawar cin wannan abinci ba face mun tabbatar da cewa ba a sa wani abu a cikinsa ba wanda zai iya cutar da mu." Har Husham ya buɗi baki da nufin ya yi gardama da Zaunal, sai Lasmir ta tara numfashinsa ta ce, Zaunal yana da gaskiya, domin komai yana iya faruwa a koyaushe. Gama faɗin hakan ke da wuya sai ga kyanwar jarumin El Najib ta zo tana shinshina kwanukan abincin da aka kawo musu. Nan take Zaunal ya sa cokali ya ɗebo abincin ya zuba wa kyanwar ta kama ci har sai da ta cinye ta ƙoshi. Gama cin abincin nata ke da wuya sai magen ta ɓingire ƙasa ta kama barci a wajen. Ko daga naka sai hankalin Husham da na Lasmir da na jarumi El Najib ya dugunzuma ainun, kuma suka kamu da tsananin mamaki. Zaunal ya dube su ya ce, "Ina ce kun ga abin da nake faɗa muku. Ai masu abinka ya fi ka dabara. Tabbas maƙiyanku Sarki Baskar ne yake bibiyar ku. Inda mun ci wannan abincin da tuni mun faɗa tarkonsa." Kafin Zaunal ya gama rufe bakinsa sai suka jiyo takun sawaye da yawa an shigo cikin gidan da gudu. Cikin zafin nama Husham da Lasmir da jarumi El Najib da jarumi Zaunal suka zara takubbansu suka fito da sauri daga cikin falon. Suna fitowa sai suka ga dakaru kimanin 1000 riƙe da makamai tsirara sun yi masu ƙawanya. Shugaban dakarun ya dube su ya ce, "Ina so ku buɗe fuskokinku na ga ko ku suwaye ko kuma ku zama gawa."
Maimakon su Husham su ce wani abu, sai suka gyara tsayuwarsu, aka fara kallon kallo. Na tsawon 'yan daƙiƙu kawai sai aka ruguntsumi da azababben yaƙi. To masu sauraro, shin su Husham za su tsira daga sharrin waɗannan dakaru da suka kawo musu hari? Shin za su sami dakarun da za su taimaka musu zuwa fadar Sarki Baskar har su sato wannan kwagiri da Zamirat? Idan ma har sun sami nasarar tsira daga waɗannan dakaru, me zai faru a lokacin da aka haɗu tsakanin Husham da Sarki Baskar a fadarsa? Wani irin gagarumin yaƙi za su buga a lokacin haɗuwar tasu bayan sun shafe tsawon lokaci da ƙeyar juna? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce mu haɗu a littafin Birnin Azzalumai littafi na huɗu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ne Jarumi El Najib da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na huɗu nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.